Mutanen da kuke gani guda huɗu suna ɗaya daga cikin mutanen da suke mayar da mulkin CNSP baya a wannan lokaci, musamman ma a kafofin yaɗa labarai réseaux sociaux. Wannan mutanen da kuke gani sun ƙware wajen shirya ƙarya da ƙirƙirar labari wanda ba a ji ba a gani ba, labarin da bai da asali bare tushe a yanar gizo-gizo, domin din su rikita hankalin ƙasar al'ummar Nijar da kuma kewayen Nijar gabaki ɗaya. Suna ɗaya daga cikin al'ummomin da duk wata ɓaraka da kuke gani ko kuma duk wani mummunan labari da kuke gani ya faru a cikin jamhuriyar Nijar, to daga bakin su yake fitowa. Kai daga ƙarshe ma ina mai tabbatar muku da cewa wannan ƙwararrun maƙaryata ne, sun ƙware wajen shirya labaran ƙarya. Za su zauna su ƙirƙiri labarai wanda bai taɓa faruwa ba ko kwatankwacin irin shi bai faru ba, za su ƙirƙiro shi su bayyana shi a kafofin yaɗa labarai irin Facebook, TikTok, YouTube da Instagram. Dukansu da kuke gani 'yan asalin Nijar ne, sai dai masu aƙidar Bazumiya. Bari mu fara muku da shi dai Mai Dalili sanin kowa ne, ba'adare ne wanda yake da aƙidar Bazumiya ta tsawon lokaci, ko kuma in ce ɗan amintin tarayya ne na bugu da ƙari, wanda ya yi suna sosai a kafofin yaɗa labarai, inda yake fitowa a cikin faifan bidiyoyi wajen tallata ayyukan da tsohuwar gwamnatin Bazoum Muhammad take yi, inda yake ƙirƙirar wasu labaran ƙarya akan cewa gwamnatin Bazoum ta yi wasu ayyuka, alhalin ƙarya ne a lokacin da ya gabata. Sai kuma ana zaune kwatsam aka yi juyin mulki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka wannan ɗan tahalakin ya cika rigar shi da iska zuwa ƙasar Nijeriya, ya tare a babban birnin ƙasar ta Najeriya, wato Abuja. Daga bisani ya gani 'yan Nijar masu zaune a cikin birnin na tarayyar Abuja, a cikin birnin na tarayyar Nijeriya wato Abuja, suna so su kai mishi farmaki, inda daga nan ya cika rigar shi da iska zuwa ƙasar. To daga nan ya ci gaba da yin abubuwan shi kamar yadda ya saba, duk da 'yan Nijar suna mai kashedi, suna mai hannunka mai sanda akan yayi hankali ya shiga taitayin shi akan abubuwan da yake za su iya haifar mai da abubuwa, domin duk inda ƙarya take fure take ba ta 'ya'ya kuma ba ta haihuwar ɗa da ido. Amma ya yi biris da maganganun da 'yan uwa da abokanan arziki suke yi mishi da kashedi da suke mishi da gargaɗi, duk da haka bai ji abin da suke faɗa mishi ba. Ya ci gaba da ƙirƙirar labarai ba dare ba rana. Aikin shi kullum ya ƙwanƙwalo wata ƙarya ko kuma ya shirya labarai ta hanyar bidiyo ya ɗora a shafukan shi na TikTok, Facebook da YouTube wanda ya mallaka domin tallata ayyukan CNSP wanda bai kamata ba, ko kuma domin ƙirƙiro ƙarya ga sabuwar gwamnatin mata jamhuriyar Nijar, yana bayyana ma duniya halin da ake ciki. A kusa kusan nan akwai wani labari wanda ya ƙirƙiro, wanda ya ce an kashe wasu jami'an tsaro wanda ba su ji ba su gani ba, ya kuma ce an yi awon gaba da wasu bayan Allah a cikin sojoji da kuma fararen hula. Sai dai a bisa binciken da ƙungiyarmu ko kuma in ce group mu ta Zandar TV Bentcat ta yi, ta tabbatar da cewa wannan labaran ƙamzon kurege ne, ƙarya ce shirya tsatsubarta, ba a kai hakan ba, hakan kuma bata faru ba, ko kwatankwacin irin wannan bai faru ba. Sai mu je mutum na biyu. Shi kuma wannan da kuke gani ɗan jarida ne mai zaman kanshi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda yake shirya labarai na kafofin yaɗa labarai kuma yana harkokin jarida sau da ƙafa tun tsawon shekaru. Shi ma ɗan jarida ne cikakke wanda yake zaman kanshi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda yana da takardu na matsayin shi na ɗan jarida mai zaman kanshi a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma yadda yake gabatar da labarurrukan shi da kuma shirya abubuwan da ba su faru ba, yana bayyanawa, yana tayar da kan al'umma kuma yana rikirkita al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan bawan Allah mai suna Usman Tudu, shi ma labarin nashi kwatankwacin labarin Mai Dalili ne. Ɗan jarida ne mai zaman kanshi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ya shirya wani labari na musamman a cikin satin da ya gabata, inda ya gabatar da labarin akan cewa an yi awon gaba da wasu bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba a cikin ƙauyen Dosso. Sai dai kuma CNSP, labarin wannan ya ɓata ma gwamnatin CNSP rai, inda ta ce wannan labari nashi samsam bai kamata ba, kuma abu ne wanda taka dokar ƙasa ne kuma karya dokar mulki ne a halin yanzu a hukumance kuma a dokance. Saboda haka gwamnatin ta tura shi gidan maza. A halin yanzu yana can yana cin gabza kafin daga bisani a yi bincike akan abubuwan da yake shiryawa da kuma wanda suka ɗauki nauyin shi, za kuma a yanke mai hukunci daidai da abin da yake aikatawa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan ba shi ba ne karo na farko da yake irin wannan labararrakan. Akwai wasu labarai wanda sun ba ƙirga wanda dukkaninsu labaran shi ya shirya su, kuma labari ne na ƙarya wanda abin da bai faru ba ne suke shiryawa suke bayyana ma duniya abin da yake wakana ba bisa ƙa'ida ba. Tabbas akwai su da yawa wanda suke da irin wannan aƙidar, sai dai kuma wanda suke kan gaba su ne muka zaɓo daga cikinsu muke muku bidiyo da kuma bayani a kansu.
Suna da ƙungiya tasu ta musamman wadda yasu yasu suke tattaunawa akan wasu labarai ya kamata su shirya, kuma suna taimakekeniya tsakanin junansu, inda suke shirya labarai tsakaninsu, kai me zaka shirya, kai kuma me zaka bayyana, idan an shirya kai wata gudunmawa zaka bayar. Kamar yadda kuka sani dai ake taimakekeniya a harkoki irin na group, ko kuma in ce muku ƙungiya da Hausa. Suna da wannan tsarin inda yasu yasu suna tuntuɓar junansu akan kowane ayyuka da za su yi. Idan ɗayansu zai yi aiki, to ba shakka dan abin da kaga ya furta ko kuma dan abin da kaga ya ɗora a yanar sada zumunta, wato a yanar gizo-gizo, to da sa hannun ɗayansu. Babu mai aiki da ka, domin manya gare su, shugabanninsu wanda suke ba su damar ga abin da za su yi, ko kuma su tuntuɓi manyansu domin su ba su damar abin da za su yi. A bidiyo na gaba za mu bayyana muku su waye manyan da kuma ragowar ayyukan da guda biyun suke yi su ma. Idan har kun gamsu da wannan jawabi da muka yi muku, muna so ku bayyana mana a cikin commentaire, kuma ku yi like ɗin bidiyon mu, ku yi partage, domin za mu yi muku bidiyo na biyu insha Allah matuƙar muka ga ƙoƙarin ku.